Katu. Masu kallon mu da sauraron mu da bibiyan mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. Har ila yau dai kuna ganin mu da wato da Jamus. A yau ga bakonmu, wato ciyaman na Gurmaɗa na jihar Kano, wanda ya kawo mana ziyara cikin gidan wannan TV namu mai albarka, wanda a yanzu in Allah da muna tare da shi, wanda za mu tattauna da shi a wannan fili na gidan wannan TV namu mai albarka. Ciyaman, barkanka da zuwa.
Yawa, baka da musu babu.
A masu kallo za su zo su ji da wa muke tare tukun, tunda mun musu maganar ciyaman, gashi muna tare da shi, za su zo su ji da wa muke tare.
Gaskiya ne, sunana Ciyaman Bibi, ciyaman na jihar Kano na Gurmaɗa.
Bibi, za a ce Bibi sunanka da gaskiya ba mu ji ka faɗa ba.
Sunana Sabi shine na gaskiya.
Na'am.
Amma wanda ake kira Bibi shine mutane suka fi sani, shine nickname haka. Amma sunana Sabi.
To Sabiu, Sabiu, sai ka ɗan daga kanka can suna kallon ka. Yawa, masu kallon mu suna tare da mu a cikin wannan gidan TV namu. To alhamdulillah, kun ji dai sunan bakon namu, wato Sabiu Bibi, wato ciyaman na Gurmaɗa na jihar Kano, wanda a yau ya kawo mana wannan ziyara a cikin wannan gidan TV. Ciyaman, sanninka da zuwa.
Yawa, Barka da musu babu.
farko. Ciyaman, misali kai kana ciyaman na Gurmaɗa na jihar Kano, wanda cewa da yawa mutane suna ganin Gurmaɗa inda suke fafata wasanni a jihar Kano, kuma suke samun nasarori daban-daban da kuma rashin nasarori wani ɓangaren a wannan lokaci. Ko ciyaman zai wa masu kallo da saurare wata irin gudunmawa yake bawa ko kuma yake takawa akan harkar wasan Gurmaɗa a jihar Kano?
To jama'a, assalamu alaikum. Zubawa, na ji daɗin wannan tambayar da kamun da bayanin nan da aka zo da shi. To kowa ya san dai Gurmaɗa da suke zuwa baƙi ne. Mutanen da za su baro tun daga za su baro Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi su shigo jihar Kano. Kuma suka zo Kano nan ba su da uwa, ba su da uba. Mu da muke tare da su mu ne uwarsu, mu ne ubansu. In wani abu ya faru mu ake nema, kuma in wani abu suke nema mu suke nema. To kuma harkar wasanni in suka zo, mu da ke yan gari ne, duk abin da za a zo a yi ba za mu bari a mu a baya ba. Kuma mu da mun gaya muku yan na ga yan gado ne, ba yan haye ba. Abubuwan da kake gani, duk abin da kuka zo muna yi a Kano, muna zauna mai shawarwarin mu, mai abin da za mu yi har mu samu nasara. A baya musu bawa, ina gaya maka lokacin da muka fara haka wasanni aka ta competition competition, na taɓa ce maka za mu yi shekara 50 muna cin wasanni. Musu bawa, sai ka ce me yasa nake faɗan wannan abu? Sai da muka zo aka gasa kusan sau biyar a jere, Allah ya ba mu, yana ba mu nasara. Sannan daga baya ɗaya ta kubuce, kuma da ɗaya ta kubuce muka ƙara ci gaba, muka ƙara samun na gaba. To a yau mun sake zuwa kuma na gaban ya sake kubucewa. To yanzu gashi Allah ya sa an sake dawowa wata sabuwa. Musu bawa, ka sa ido ka gani, muna nan mun shirya akan abin da muka sa a gaba.
To Bibi, misali ka faɗi cewa kun ci gasa da yawa a jihar Kano a wannan lokacin. To a lokacin mulkin ka ne aka ci ko kuma ba a lokacin mulkin ka aka ci wannan gasa ba?
To a lokacin dai na farko, lokacin da Audu Tunga ya ci mota, lokacin muna tare da shi a gida, ba a shugabanci ba, amma Gurmaɗa muna nan tare. A lokacin duk abin da za mu yi muna sa Kamsisi, shine kamar shugabanmu, muna yin abubuwa. Haka bayan Audu Tunga ya ci mota, aka zo aka shugabanci, Kamsisi yana ciyaman, aka zo aka yi motar garkocin da ya fara ci ta farko. To Kamsisi yana shugaba, ni kuma yana mai mataimaki. Aka da aka yi zaɓe, na zawo ina shugaba. Mota ta biyu da garkocin da zai ci ina shugabanci na, a ciki ya fara na samun nasara akan wannan gasar da garkocin da ya ci. To sai kuma gasa da ta biyo ta baya, da gasar da Dogo Mai Takwasara ya ci, da gasar da Dogon Kyalle ya ci, da gasar da Mani na Garkuwa ya ci, da gasar da Yahan Tarasa ya ci, da gasar da Bagon Alkawoji da Garkuwar Yahaya ya ci, duk ina cikin shugabanci na. Allah ya ba mu nasara akan wannan wasannin. To wannan sai dai mu gode wa Allah, mu ƙara Allah godiya akan abin da kuma za mu ɗora akan abin da muke cikin shi.
Wai nufin ka ce har yanzu ba ku gaji ba, za ku ɗora mu? An ga cewa yanzu Gurmaɗan wai ba kamar da bane ba, saboda yanzu an ga cewa abu Gurmaɗan kuma kamar ana cewa wasu suna cewa wai ta ƙare wa Gurmaɗa. Amma a da inda kuke da ƙwazon cin gasa a jihar Kano, kuma yanzu an ce amma kun ɗan yi ƙasa akan wannan, ko har yanzu abin yana tare da ku?
To a yanzu musamman yana nan, yaushe aka gama? Kar ka manta mu wasan gasa da aka yi na ƙarshe fa har yanzu a hannun mu yake. Gasar da aka yi da aka rufe ta Kano har yanzu a hannun mu take. Ai wace ce gasar da aka rufe da ita?
Ina jin gasar da aka rufe ta Bagon Alkawoji ce ko?
Babu Alkawaji da shi da wa? Ai akwai gasa da aka yi da Alasan da Sha'aban wanda suka yi final. Kaga a nan ina ji an fitar da Gurmaɗa ciki, babu Gurmaɗa ciki.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa, sai dai ina ji ciyaman dai ya manta tukun. An ce fa ciyaman yanzu rabon ku da gasa kun manta.
A wani irin manta? Ai wannan da kake faɗa, wannan ne gasar ce ai, ita ce gasar da aka yi ta. Ita kuma me ya faru? Matsala ce muka samu. Mun tafi wasanni har 'yan wasan mu suna ciki, aka samu matsala, suka zo ba su buga wasannin ba. Amma mu da muke da mutum huɗu a jere, aka samu matsala, 'yan wasan duk suka tafi ba su buga ba, wanda suka zo suka buga wasa suka yi. Ai mu ba ma ɗaukar ta gasa, da an buga da mu an cire mu shine za mu ɗauki gasa, shine za mu sa an ci mu.
To Bibi, yanzu ga babbar gasa wacce aka sa a jihar Kano, wacce za a yi ta bayan da sallan nan, wanda da yawa wannan wasa zai ɗau hankalin mutane a jihar Kano. Ba mu sani ba, Sabi Bibi, ciyaman sun shirya wannan wasan ko kuma yaya ake ciki?
To musamman yana cikin abin da ya sa ma muka zo muka yi wannan shirar. Shirya da muka yi wasan nan, ba wani shiri da muka za mu taɓa yi a baya da duk wani competition da muka akan wannan wasa. Daman kamar yadda kake faɗa, mutane suna can an yi wasa competition yana barin mu, yana barin mu. To muna so mu ga ma in Allah ya so ya yarda musu ba wannan shirin da muka yi da ita shine za mu zo mu da ita final. Mun samu nasara, mun ci wannan naira miliyan 4 nan. In Allah ya yarda za mu kai ta birnin Kebbi.
Au, za ku kai kuɗin wai a birnin Kebbi?
Kuɗin nan Allah ya so ya yarda za mu kai wa Professor Kawoji ga kuɗin nan da nasarar da muka samu, mu kai mai ita har birnin Kebbi ya ganta.
To Bibi, mun ji misali mun taɓa ɓangaren wannan gasa da za a yi a jihar Kano. Na ji ana maganar misali shi kansa shugabanci na wayannan ɓangarori daban-daban, da ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Kudu, ɓangaren Jamus, wanda ana cewa za a yi zaɓe a nan gidan dambe na jihar Kano. Ba mu sani ba, ciyaman yana da sha'awar komawa takara ko ciyaman bai da sha'awar komawa takara?
A ina nan zan yi takara mana. Ina nan yi takara. Na ji wa'ansu ma mutane, ban san dai laifin da na musu, su yi haƙuri a cikin Gurmaɗa mu, suna cewa kar a saki a sayan mun da fom. To ni ban san me yasa ba za su a sayan mun da fom. Har da wasu kuda.
A cikin Gurmaɗan naku ne ake faɗar haka?
A cikin Gurmaɗan namu ba sa so in siya fom saboda wasu suna takara. In aka bari zan siya, wani an zo zaɓe za a zaɓe ni, ba za a zaɓe su ba.
To me yasa haka kenan?
To ai ni ban san me yasa suke faruwa ba. Ni kuma na san ko da bana nan, yan wasa ne ma na Gurmaɗa za su yi gasa, za su yi zaɓe. To ko ma na gari in an ce musu ga hoto na ina zaɓe, na san za su zaɓe ni ma, ballantana wani supporters.
To ko sun gaji da shugabancin naka ne?
To ai in sun gaji support su yan wasa za a tambaya, ba wannan supporters ba. Amma duk wanda sai ne na jihar Kano ya san akan magana harkar shugabanci ne, ai sai dai mutum ya biyo bayan mu, ba zai wutar da mu ba. In Allah ya so in dai akan shugabanci ne, sai dai mutum ya zo ya kalla abin da muke buƙata.
To misali kuna shugabanci na jiha, wato na jihar Kano, wanda mun san cewa kuna da shugabanci na sama, wato wanda na san cewa da isu Gurmaɗa duka inda suke tafi tsintsiya suke maɗaurin su ɗaya. Ba mu sani ba wannan zaɓe da za a yi na jihar Kano, wanda za a ce kamar na state ne, tunda ba na ƙasa ba ne baki ɗaya, za a ce iya jihar Kano ne za a yi. Mun ga kowane ɓangare ɓangaren su suna yi hoɓɓasa a kai. Ba mu sani ba ciyaman, ko sauran gurbaɗin ku suna tare da kai ko kuma sun gaji su can da kai da shugabancin naka ne suke cewa a kawo wani ka a sai ma da fom?
To gaskiya ne wasu bawa, ni ma ina ganin kamar ko da wannan alamar. Tunda shugabanci na ƙasa ba wanda ya kamata in sanar mai za a yi zaɓen nan kamar shugabanmu Alhaji ya kashi Ankari. Lokacin da aka zo ana zaɓa, za a yi zaɓe saura kwana 4 a tafi azumi, aka kira ni aka yi magana in zo in ba da kuɗin fom, za a yi zaɓe kamun azumi. Na ba wanda ya kamata in fara kira, ban kirawo ma ubanmu ba ko in ce kakanmu Professor Kawoji, na kirawo shi ciyaman na ƙasa, na ce mai kaji abin da ake ciki, za a yi zaɓen nan. To kuma yanzu an zo an samu a gaba an ce mu zo mu zauna meeting, za a biya kuɗi naira 25,000 da ake biya na fom. Na ce to ni yanzu gaskiya ba ni da kuɗi, amma bari in je in tambayi ciyaman ɗinmu ko zan samu wani gudunmawa a gurin shi, ko wasu nema ne in cika in ba da wasu. To wallahi na neme shi dai muke magana da ya ce mun saurare shi, na kira shi, na kira shi a waya, ki ɗaukan waya. To ban sani ba ko shi ma baya so in shugabanci ne a zaɓe ni, ko kuma yana cikin mutanen da ba a so a zaɓe ni ne, shi isa bai bani gudunmawa ba, kuma bai kira wani ba, ko kuma ya ɗauki waya ta ma ya ce a'a wani ba ni da ikon da zan yi wa wani abu, ka yi haƙuri. Ya ƙi ɗaukan waya ta har yau har gobe.
Ya kamata mu bibiyi ciyaman mu ji cewar ko baya da sha'awar, ko ciyaman baya da sha'awar, baya da sha'awar wannan kujera ta jihar Kano. Ya kamata a cikin wannan lokaci mu dan bi shi ciyaman na ƙasa mu ji ko da za mu same shi ta waya.
Ba mu sani ba ko in mun yi sa'a mun same shi za mu iya samun sa. To za mu ɗan bibiye shi mu ji ko bayi da sha'awar wannan kujera ne ta Kano ya sulwanta ta, shi yasa baya bai samu ya ɗaga wayar ka ba. Amma za mu ɗan bibiye shi mu ji menene makasudin abin, insha Allah rabbi a wannan lokaci. Bari mu ɗan bi shi mu ji ya abin yake tukunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam, Alhaji Musulman Kano.
Ciyaman, muna tare da kai kai tsaye yanzu. Akwai kujerar ku ta jihar Kano ta Gurmaɗa, wato ta jihar Kano wacce ana sa ran za a yi zaɓe a jihar Kano. Wanda a yanzu haka muna tare da ciyaman naka, yaranka na jihar Kano, wanda muke tattaunawa da shi, wanda da yawa kujera kowane ɓangare suna ta hoɓɓasa akan ya za a yi su kawo wannan kujera ta jihar Kano. To amma gani gashi yaronka na jihar Kano wanda ya tsaya wannan takara. So amma yana cewa wai bai sani ba ko sama ba sa sha'awar ya taka ya koma kan wannan kujera. To ya dan nemi dai ciyaman bai same shi a waya ba. Ciyaman ko wani abu ne, sai muka ce bari da mu kira ciyaman mu ji yaya ciyaman wannan kujera ta jihar Kano ko ba sa so shi wato mai ainihin mai mulki na da ya koma, ko kuma akwai wani tsari da suke. Ciyaman, me zai gaya wa duniya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma wa alaikum salam.
Ala ciyaman ɗinmu na Kano mutumin kirki ne.
Na'am.
Ciyaman ne mai biyayya a ƙasa, mai biyayya a shugabanni.
Na'am.
Kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala in Allah ya soya da Allah zai mai da shi akan kujerar shi.
Na'am.
Insha Allah zai dawo.
Wato ciyaman Alhaji ya kashe hankali, akwai wani shiri wato da kuka yi wa shugaban zaɓen na jihar Kano kenan?
Eh, insha Allah, ai tunda muka ƙirga muka kira Allah ya mun gama shiri.
Gaskiya ne.
Eh.
To ciyaman na ƙasa, me zaka cewa wato musamman gurma ɗinku na ƙasa ga baki ɗaya?
Gurin ma da ƙasa ina musu wata alheri da fatan Allah ya sa a sha ruwa lafiya, kuma kowa ya sani ciyaman Bibi mutumin kirki ne, kuma yana da biyayya a ƙungiya ta gurma ta ƙasa gaba ɗaya, yana biyayya, kuma insha Allah kuma Allah da zai koma kan mulkinsa.
To masu kallon mu dai kuna jin mu da ciyaman na ƙasa, ga kuma ciyaman na jiha muna tare da shi wanda muke tattaunawa a wannan lokaci, wanda idan da dama an Allah da nan gaba za ku ƙara jin mu da ciyaman. Da ciyaman gashi muna tunkaro sallah, kuma ga bukukuwan sallah nan wanda za a yi shi daban-daban a jihohi kamar nan jihar Kano, wato Katsina, Sokoto. Amma fa an ce Gurma da kamar kun ɗan shiga riga haka, kun ɗan yi ƙasa ba kamar da ba. Ba mu sani ba ciyaman ko da wani shiri da kuka za ku yi a wannan bikin sallah da za a yi wasanni ko yaya?
Ta ai kai musamman ka sani insha Allah albarkacin wannan wata mai alfarma, ka sani in Allah ya so ya da Gurma da ko ina sarki ne. In Allah da duk wani gasa da aka sa ba jihar Kano ba, a faɗin Afirka ni nake kawowa. Babu wani ba tamba ba, ni zan kawo shi insha Allah.
A kana sa ran yanzu gasar nan ta jihar Kano da aka sa ma za ka karɓe ta?
Ni na gaya ma yau muka ba yau muna 25 ga watan Ramadan ba.
Na'am.
To insha Allah za ka gani, kai za ka wadar ga insha Allah ka ce lalle ciyaman na Gurma da ya faɗa gabana gaban ka gaban ciyaman na jihar Kano. Na faɗa ma insha Allah wannan gasa ni zan kawo shi.
To masu kallon mu fa kuna jin mu da ciyaman. Ciyaman, mun gode da ka ba mu wannan dama, wato muka ji da bayananka a kan wannan lokaci. To masu kallon mu dai kun ji mu da ciyaman na ƙasa, ga kuma ciyaman na jiha, wanda ciyaman na ƙasa ya yi batun cewa a shirye suke kuma suna tare da shi wannan ciyaman wato na jihar Kano, wato Sabi'u Bibi, wanda ya tsaya takara, kuma za su goya masa baya 100 bisa 100, 1000 bisa 1000 ma za su goya masa baya ya koma kan kujerarsa. A wato ciyaman, me za ka ce da bayanin ciyaman da kaji ya yi a wannan lokaci?
To bayanin da zan yi, ni ma godiya zan yi da ƙarin da gudunmawa da yake bawa duk wani ɗan wasa na Gurmaɗa na ƙasa. Gaskiya ne ciyaman na ƙasa wallahi kamun a samu adadin shi, madadin shi, ko a sami yin ƙoƙarinsa kai sai dai shi ma na baya da shi. Yana yi duk abin da zai yi da iyaka ƙoƙarin da zai yi da ƙarfinsa da kuɗinsa da lokacinsa da ikonsa, duk yayi abin da zai yi. Wallahi kamun ka sami yin wannan abin, in dai aka ce an ajiye shi, to da sauƙi ne kamun ka samu adadin shi. To amma babban abubuwa, ka san shi ɗan adam tare yake bai cika goma, akwai inda in ka faɗi Ƙoƙarin mutum akwai inda za ka ɗan faɗi rashin ƙoƙarin shi da wasu abubuwa da ake cikin shi. Mu kullum a jihar Kano muna ganin shugabanci, muna tare da shi, yana tare da mu. Kamar yadda nake gaya maka, na ce na kira shi a waya bai ɗauki dama ba, yake wani abu guda ɗaya. To lokacin ma da na ƙara kiran shi, muna tare da ciyaman ina da bas ina da sakatare, na ce bari in kirawo shi ni a matsayin da za a zo a yi dan mu sanar mai, kar mu yi abu a matsayin shi na shugaban mu sanar mai adalci ba.
Gaskiya ne.
Muka kira shi muka sanar mai, har nake gaya mai ga abubuwan da ake ciki, ya ce to zai magana da ƙarshe. To shine aka samu wannan matsalar, aka kira shi a waya ya ɗauka, ya yi tunanin to zaɓen ne bai so in shiga ko wani abu.
To yanzu dai kaji bayanansa suna tare da kai ha 100% a wannan lokaci. To Bibi, za ka ƙara samun ƙwarin gwiwa a wannan zaɓe wanda ana sa ran za a yi shi a jihar Kano, wanda kuma da yawa mutane sun ga yadda dai Gurmaɗa suke ƙoƙari a jihar Kano, musamman ga shi wannan gagarumin wasa da za a yi ranar sallah da za a fara. To amma an ce wai baya ana tafiya, wai ake cewa baya ta haihu. Bibi fa, in baka manta ba fa, yanzu Kudawa suna nan sun taso da fuka-fukansu da ƙarfinsu. A da in kuna cewa Kudawa ba su da 'yan dambe, wanda yanzu sun ce to ƙalubale ne daga kowa, Kudawa suna nan jingem kuma sun taso da matasa. Ko me Bibi zai ce da wannan?
To ai musu babu, ba zan ce maka Kudawa ba 'yan dambe ba. Amma yanzu a Najeriya dambe in ba za a yi magana da 'yan dambe, ai in ka fara magana za ka ce Gurmaɗa kamun ka faɗi wani. To ban sani ban ka ce Gurmaɗa ma ya ka ce Kudu.
A to saboda su Jamus ba za ka sa su ba, muna ganin cewa su Jamus ɗin nan kuma su ne wanda za a ce mun ji da yawa a baya ana cewa a da ku kan kuma kafin ku ansa sunan ku Gurmaɗan ku fito, an cewa a cikin su kuke ɗan rabuwa kuke cin abinci, kuma daga baya da suka ce a sun yaye ku, ku koma gefe ku ci gashin kanku. Kuma mun ji ka sa su, mun ji amma ka yi can gurin, ko ya abin lamarin yake?
To musu a koda da kake gani ana ce maka muna ɗan haɗaka da su, to ai mu ne arewar kuma mu ne Gurmaɗan da muka fita daga cikin su fa, su fa muke duka fa.
Yanzu tambayar da masu kallo suke so su gane, da kuke tare da su, su waye suke taimakon wasu?
Ai mu ne muke taimaka musu. Yanzu da ba mu da muke zuwa mu yi abu, kana ganin suna samun nasara akan mu?
Yanzu ba sa yin kisa kenan?
A ai babu nasara akan mu. Duk wani ɗan wasan sai da kake tunani yana ɗaga hannu, ya ɗaga hannu ka kalle shi, in yana da wani abu za mu ɗaga mai ƙarami ma na ƙasan mu kamun ya kai kan shi.
Baka tunanin kamar ƙarfin sunansu ne ya sa ku kuma kuka yi sama, ko kuma ya abin yake?
Ai ƙarfin sunansu ba zai je sama ba, ai mu ne ƙarfin mu, sunan mu zai je ƙasa da ƙoƙarin mu da komai. Mu baka sani dan ka gani yan wasan mu da kake ganin su fa yanzu, in kaga wancan yana da ba za ka ji an ce mai babansa ya ko kanin babansa yayi ko kakansa yayi. To kaga shi ba tsinta akan titi ba. To kaga duk wanda ya biyo mu ya biyo ya goyi da bayan mu, yake kallon mu, ake kallon arewa, ba san kuma Gurmaɗa ake kallo ba. Yanzu da aka ware ana kallon Gurmaɗa duk Najeriya, an kace in aka ce in Gurmaɗa ta zo to dan ba ya zo. To in ba Gurmaɗa ba dambe. To me yasa in ba za a ce in ba kudu ba arewa, me yasa za a ce Gurmaɗa? A yasa muka ce mu aka ƙara, aka jingina da mu, ake kara, aka kare mu.
Kakka manta fa da yawa ana cewa wai su fa ɓangaren kudu da Jamus an ce ko ba Gurmaɗa suna yin dambe. Baka dubi wannan ba?
To ka duba gani a ina, a wani gidan dambe ne ake in ba Gurmaɗa kudu da arewa ake dambe, dambe yake yiwa. Duk inda ka je kalla ana kallon kudu da arewa, in dai dambe ne za ga babu, ba a kallo babu.
Ba ka manta ko a nan jihar Kano irin wannan ta dan taɓa faruwa, wanda cewa Gurmaɗa wanda suka ɗan yi yaji a jihar Kano, kafin su dawo an ta buga wasa tsakanin kudu da su da Jamus. Ko kana ganin wannan wasan bai ƙayatar ba da aka buga shi?
To masu bawa an yi, amma ka je ka tambayi mai gidan wasa ya ji a jikin shi. Ai tun da aka fara wannan ba har aka dahe da Gurmaɗa suka dawo, kullum bashi ake bin shi, kullum wahala ake, duk yan wasa ma gida ta lalacewa. Sai da muka ƙara dawo da Gurmaɗa aka dawo, sannan gida ya fara kyau har aka tafi azumi ana wannan abu.
Wato dai kana cewa da Gurmaɗa kamar gishiri ne a cikin miya kenan?
A cikin miya Tun da menene, mutum ɗaya muka ɗauko muka ce babu alka waje kawo mana matasa kamar huɗu ko biyar, da ya ɗauko mana matasan kai wajen guda 10, da aka zo kullum gida za ga ya cika. Amma da an zo ana kallon kai dan ban ma ba ma santa, da ƙarshe za a gane dan ba kudu da wani ga an daina ma zuwa kallon wasa. Amma da Gurmaɗa suka zo aka yi ta kallon su.
Sabi Bibi, yanzu tsakanin kudu da Jamus, suwaye suka fi ɗan razana ku Gurmaɗa?
Ta ba mai razana mu. Ni abin da nake jin haushi, wallahi abin da ban so ba, Allah ne yake ikonsa. Rashin lafiyar yaron na Ramadan ta cutar da Gurmaɗa.
Kamar yaya?
Kamar yanayin yadda 'yan wasan mu in sun zo za su buga wasa, sun ce shine mai ƙashin arziki, shine suke wasa da shi, ko bige sai suke samu. Amma yanzu rashin shi, in suka zo Kano suna da ba sa jin daɗi. Yana cikin yanzu a kwanakin baya ma da ba sa son zuwa Kano saboda su rasa da wa za su yi dambe. Su kuma arewatawa yanzu mutum ɗaya shine gwanin su, Ramadan, kuma yanzu ba shi da lafiya.
A yanzu kana ganin duk jaruman da suke da su ayi kullun, wanda ayi kullun ɗin nan ana ganin cewa sai da ya zo ana ganin ya damu ma gurma a gidan nan, yayi kisa yau yayi gobe, sai ya damba uku a rana. Duk ka manta da wannan ƙoƙari da su ayi kullun suke, su Bagon Inda, su kai ga sanan dai yara matasa da yawa.
To musu ma mutumin da
Ko duk dai Ramadan da shi kuke hanguwa wanda shine ya ɗan tsaya muku haka.
ai mutumin da ɗan wasa zai damba da shi ya samu arziki, ko kuma ya damba a yi lafiya, yan wasa su ji daɗi, yan kallo su ji daɗi, su kalla, gobe a dawo gida, shi ake nema. Amma yayi kullum mutumin da ya kasa jure wata 3 ya damba, wata ɗaya, ɗaya da rabi ba ko biyu bai karasa ba, da muka fara samo shi yaro ɗaya muka sa ya bige shi, Shagon Bagon Alkawaji, daga bige tun daga lokacin ya damba da yaron ya kai su huɗu ba kisa. Tun daga lokacin aka tafi ba wani ƙoƙari da ya ƙara.
Ba ka tunanin shi wannan yaron Shagon Bagon Alkawari kamar kuna an ce wai zira shi kuke hanyar da ba zai iya bullewa ba?
A'a, musu ba yaron na fa kwarin shi ya kawo, kuma ƙarfin shi ya zo, duk abin da ka sani ana yi yana iya daidai gwargwado.
Mun ga an ce kun zira shi ya je gurin Alasan. To ya dan samu nasara a gurin Alasan, kuma kun zira shi ya tafi gurin ayi kullum, nan ma ya samu nasara.
Gaskiya ne.
Ba kwa tunanin cewa hanyar nan ba kamar mai bullewa ba ce wai da kuke tura shi?
To ai ba zira ba ce musu ba, dama ita dan ba sai da zara. Na ƙasa ne yake zuwa ya kama babba ya tafi sama. Wani yaron taɓa shin taɓa Alasan da ya taɓa yi kullum, kaga ya ɗan ƙara sama. Da yaro bai isa a same damban 5,000 ba, 10,000, amma yanzu aka an same damban na 30,000, 40,000, 50,000. To damba ne da ya zo zai yi saboda yaron da ɗan sauran shi, kasan in za ka yi damba da mutumin da ka san ya san makasa, to sai ka hana ɗan wasan ka karye damban da ba yi da wayan da zai je damba da mai ƙoƙarin da ya san makasa, kamar irin su ga wannan me yake da suna, wannan ɗan wasan na arewa.
Ah, Alasan.
Autan Mamman. To yaro ka san shi Autan Mamman ɗan damba ne wanda ya san inda yake duka, ya san makasa. To ba ƙoƙari zaka yaron da ba shi da ba za ka jefa mai shi ba, amma irin su Alasa, irin su ayi kullum da yawa duka kawai suke da ƙarfi.
Yanzu kana so ka ce su Alasan su ba su san makasa ba kenan?
A Alasan ai shi ai dambansa ƙarfi ce. Irin damban ne wanda zai yi da ƙarfi, irin damban Alƙanin Bello ne. In ya same ka a daidai ya same ka ko ya mangare ka shikenan, amma ba zai da ke ka ka faɗi a kai mintuna ana kanikancin ka ba.
To yanzu tsakanin hannun Autan Mamman da hannun Alasan, wane ne kuka wani hannu ne fa ba ku wahala?
Ai mu ba hannun da yake ba mu wahala, saboda duk hannun da ka sani dukkan su.
To ai mun ji ka faɗa ka yadda da hannun Autan Mamman gashi da bakinka.
Ai na gaya ma in dai zai damba da yaro, amma in zai damba da babban sa, mu yanzu abin da muke so, dan Liti, dan Allah ka sake sa wasan nan da ka yi na bashin nan da muke so, da ana ba mu bashin 3,000, an nema mun biya 1,000, saura 2,000. Dan bangar ko Cindo da Autan Mamman, muna so ka sake sa kuɗi a sake wannan wasan a bayan sallar nan da za a sake. In Allah ya so ya da mun sake rage wannan bashin.
A kana tunanin za ku iya zuwa ku rama kisan ku kenan?
Za mu rama in dai ya sake ba mu, in dai za a sake wasa Autan Mamman da Garkuwar Cindo, in Allah da ya mun sake rage dan bashin.
Sai kun ƙara ragewa.
Sai mun sake ragewa.
To masu kallon mu dai kuna jin mu da ni da ciyaman na Gurma da na jihar Kano, wato Sabi Bibi, wanda kuke jin mu muke tattaunawa a wannan lokaci. A wato Sabi Bibi, abu na kusa da na ƙarshe, me zaka ce wa wato al'umma da kuma sauran Gurma da na ƙasa a wannan lokaci?
To abin da zan ce al'umma, za mu yi Allah subhanahu wata'ala godiya, kamar yau aka fara azumi, kuma yanzu gashi azumi har mun je 25. Muna roƙon Allah duk mutumin da ya yi ibada ya roƙi Ubangiji wannan daren Lailatul Qadr da ake gani na kwanakin nan da ya rage, mutane su tsaya su yi addu'o'i yanda za su je gaban Ubangiji su nemi abin da suke nema. Kuma jama'a, yanda za mu je a sallah a dawo, muna so yanda za a zo a fara wasanni lafiya, Allah sa a gama lafiya. Mutanen da ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Allah ba wa ƙasar mu Najeriya zaman lafiya. Allah abin da ya dame mu, Allah kai mana maganin shi. Allah kuma wannan harkar da ake yi na wasanni da ku 'yan jarida da kuke wani ƙoƙari, Allah ya sa duk mutanen da masu gidajen wasannin nan su dinga ganin mahimmancin ku, su dinga ganin ƙoƙarin ku da ɗaukaka abubuwan nan da kuke. Wallahi duk wani damba da ake a gida da a hoto ake, amma yanzu ga mutanen da suka saba suna ɗauka su tura, su ɗauka su shirya da ɗan wasa, a tashi a je gaban ɗan wasa.
Wannan mutane ba mutane da ya kamata a fara godiya kamar ku 'yan jarida. Wallahi ku ya kamata a fara wa godiya, ku ya kamata a ce duk wani ci gaba na harkar wasanni ku ya kamata a fara ɗora a gaba kama ɗora kowaye. Tunda 'yan wasa kamun a gansu ko ake gani. Kuma sai kun ɗauka kun tura 'yan wasa za a gansu.
Suke yi musu kyauta.
Da mutanen da suke musu kyaututtuka. In ba kuwa nan ba wanda za a ba su. Da mutum zai zo in wasa zai sai ya tashi ya baro tun daga Katsina ya zo Kano, tun daga Abuja ya zo Kano ya kalla. Amma da ci gaba da aka samu na harka da kuke tana mutum ma ba sai ya zo ba. In addu'a yake so ya maka zai iya dan turo ma wani abu ya ce ka je kai addu'a dan ka samu abin da zaka so. To muna muku godiya, Allah ƙara ɗaukaka wannan harkokin naku. Don mutanen da suke neman ku da wani shaida Allah ya sa ku, Allah ya maganin su. Allah ya ba ku nasara, Allah ya ɗaukaka ku.
To bibi dai kun ji bibi yadda yake wa masu turo wa 'yan dambe saƙonni da ko ina wanda suke faɗin duniya, Saudiya ina ne, ya nemi musu fatan alkhairi.
Yawa musu akwai abin da na manta.
Na'am.
Akwai wani shugabanmu.
Na'am.
Alhajin kowa da kowa.
Na'am.
Alhajin kowa da kowa, muna godiya da abubuwan da kake wa Guramaɗa. Muna godiya da abin da kake wa jama'a. Allah ya saka da alheri, Allah bar zumunci. Yan wasan mu dai suna na alaji, a dawo a ci gaba da wasan nan da yake, a taya mu da addu'a da za mu yi na wannan gasar na jihar Kano. Muna nan muna ta neman tabarrakin ku da addu'o'i da kuke da kuma gudunmawar da kuke bawa yan wasa. Da Allah a yi haƙuri a ci gaba da abin da ake, yana cikin ƙara 'yan wasa ƙarfin ƙwarin da abin da ake yi a gaba.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ji mu da Sabi Bibi kenan, ciyaman na jihar Kano na Gurmada, wanda wato da ni Musbahu Kano na shirya na gabatar da wannan shirya a cikin wannan gidan TV na Al'ummar mu TV. Ina cewa kowa da kowa wato ya sha ruwa lafiya. Bayan wannan kar ku manta, kamar yadda na saba dai nake gaya muku, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da lesuka, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da maganin ulsa. Maganin mu ya kewaya ƙasashe daban-daban a Najeriya ko in ce a duniya, wanda zaka iya samun maganin mu a ƙasa mai tsarki Saudiya, zaka iya samun maganin mu a ƙasa Libya, zaka iya samun maganin mu a Ghana. A sannan kuma in Allah da idan ka shigo ƙasa Najeriya zaka samu shi a Lagos, sannan zaka zo wato Sokoto zaka same shi, har jihar Kebbi da ikon Allah zaka samu wannan magani namu in Allah ya so yadda. Idan ka tafi yankin Abuja kuma zaka samu a Diye Diye, idan ka je yankin Nasarawa zaka samu a wato nan Nasarawa Maraban Nyanya in Allah ya so yadda. Kada dai kuma ta ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Insha Allah mu ne muku fatan alkhairi, kowa ya sha ruwa lafiya.